Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata uku, kashi na 9. Wani mutum ya tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wane ne ya fi cancanta ya kyakkyawan zama da shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mahaifiyarka. Ya sake tambaya, ya sake amsa masa da mahaifiya. Sai da aka yi haka sau uku yana cewa mahaifiya, kafin a na huɗu ya ce mahaifi. Har ila yau, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da Tirmidhi ya rawaito cewa yarda Allah na tare da yarda iyaye, haka fushin Allah na tare da fushin iyaye. Kin ga hakan kawai ya ishi mutum ya fahimci girma da kima da iyaye ke da shi, musamman mahaifiya. Shi yasa kika ga duk abubuwan da Umma take faɗi a kaina, daidai da rana ɗaya ban taɓa fatan in saɓa mata ba. Saboda ita ɗin mahaifiyata ce, kuma zan ci gaba da mata addu'a har Allah ya fahimtar da ita. Na ji daɗi da kika fahimci haka, Kulsum. Kar ki damu, yanzu za mu tafi kin ji? Za ki fita daga nan wajen. Ta ƙara da murmushi akan fuskarta. A can gaban kanta kuwa, Hisham sai fafata yake da 'yan sanda da ke duty. Sun dage ba za su ba da beli ba, a ce wasu ba huruminsa ba ne. Kai da ganin su ka san wani abu suke so su tatsa a jikinsa, musamman da suka ga yanayin akwai a tattare da shi. Hisham ya murmusa don shi ma ya ɗago jirgin su. Dan matso da fuskar saye kafin ya ce, "Officer kenan. Ba na namba account ɗinka. Bari in settling ɗin wannan once and for all." Ɗayan ya dubi ɗayan. "Me ka mai da mu? Gurɓatattun 'yan sanda ko me? Don't abuse our uniform." Katse shi Hisham ya da faɗin, "Na san matsalarka. Ungo wannan." Ya ƙara shi yana janyo hannun polis ɗin haɗi da dunƙula masa kuɗi mai ɗan yawa da gajeren murmushi a fuskarsa. Gurɓataccen ɗan sandan ya buɗe hannunsa yana duban yawan kuɗin. Take ya shiga washe baki har da Sara Hisham. Ya dubi ɗaya ɗan sandan wanda da gani assistant ɗinsa ne ya raka masa tsawa. Take ya ƙame yana amsa masa. "Maza shiga ka buɗe ta." Ɗan sandan ya jinjina kai ya wuce cikin sauri. Nan da nan aka fito da Kulsum. Kai tsaye tana duban mutumin da ya taimaka aka fito da ita. Sai dai ganinsa da ta yi tare da Hajjafanna ya sa ta yi zaton ko wani nata ne. Kulsum ta ƙara so a hankali kafin ta rusuna ta gaida Hajjafanna da mutumin da ta gansu tare haɗi da musu godiya. Da murmushi Hajjafanna ta girgiza mata kai alamun ta daina musu godiya. Ta shiga tambayar ta fatan babu abin da suka mata. Ita ma ta girgiza kai ta ce ba su mata komai ba. Ummul ko sai duban fuskar ‘yar uwarta take wadda ta yi luhu-luhu alamun ta sha tafi. Ta san duk yadda aka yi ba zai wuce wannan 'yan sandar da suka zo suka tafi da Kulsum ɗin bace ta mammare ta. Ba dai ta ce komai ba tunda sun samu an fitar da ita. Gwara su gaggawa barin wajen kafin su bi su da wani sharrin. Asibiti suka nufa daga nan wajen Abba. Sai da aka fafata da mama kafin suka bari su Ummul suka shiga wajen Abba. Dan sai da Hajjafanna ta yi da gaske kafin mama ta bari. Ya tabbata Umma ba ta asibiti wajen Abba. Hankalinsu ya kuma tashi ga duhun dare da ya riga yi. Hajiya da Hisham suka kwanta musu da hankali suka ce musu za a samu mahaifiyarsu cikin yarda Ubangiji. Hisham ya ce idan har bata zo asibiti a daren ba, zuwa gobe zai yi filing ɗin missing person report, tunda a dokar 'yan sanda ba a sanar da cigiyar ɓata mutum har sai idan ya awa 24. Bayan sun yi sallama da Hajiya da nufin duk yadda ake ciki gobe idan Allah ya kai rai da abin za su tashi. Ummul ta ɗago ta dubi yaron Hajjafanna da ta ji ta kira shi da suna Hisham. Cikin sanyin murya take masa godiya na taimakon da ya musu, musamman da ya kasance zuwansa garin kenan ko hutu bai samu ba matsalolinta suka tarbe shi. Da murmushi a fuskarsa ya girgiza mata kai. "Is nothing, ki daina min godiya. Na yi farin ciki cewa na taimake ku. Ummul Khair." Yadda ya ambaci sunan nata da wani irin siga, sai ya sa ta sadda idanunta kaɗan. A ɗan dabirce ta yi masa sallama, haɗi da koma wajen Kulsum cikin sauri. Shi ko kallo bi ta da shi har sai da taɓa cewa ganinsa kafin ya nufi mota inda Hajjarsa ke jiran ƙarasowarsa. Tunda suka koma gida ya kasa samun sukuni. Tunaninta duk ya adabe shi. So yake tambayi mahaifiyarsa game da ita, sosai ya je yana son sanin labarinta. A falo ya tadda Hajja tana haɗa wasu kayan ɗinkinta, ya zauna daga gefe. Ta ɗago ta dube shi. "Har ka ci abincin?" Dan furzar da huci yayi kaɗan yana mai shafe fuskarsa da tafukan hannayensa. "Na ci Hajja, ya ishe ni." Ya ɗanyen gyaran murya kaɗan yana duban kayayyakin da ke gabanta. "Wai Hajja, har yanzu ba za ki haƙura da ɗinkin nan ba? Yanzu fa Allah ya rufa miki asiri, zan iya kula da ke, ba kya buƙatar daki wa'annan abubuwa." Murmushi tai, "Ba raina ƙoƙarinka ne ba Hisham. Amma ka san idan ba idona ne ya tafi ba ko kuma ƙarfi na ya ƙare, ba zan iya daina sana'ata ba. Sana'a da na renanka da ita har ka zama abin da ka zama yau cikin ƙudurar Ubangiji.
Ina farin cikin na ga na tsaya da ƙafafuna, kafi kowa sanin haka. Ko shakka babu ta tuna masa zamansa a Maiduguri, irin wahalhalan da suka fuskanta da duk wani ƙalubale na rayuwa. Ya ɗan jinjina kai ba tare da ya ce komai ba. Ta kuma ɗagowa tana dubansa, sai ta aje abin da take ta ba da hankalinta a kan shi sosai. Ta ambace shi da sunansa na yanka, ya ɗago yana dubanta, ta ci gaba. Ni a halin yanzu na fi buƙatar ka gina naka ahalin. Already ka haura 30. Ka yi karatu, ka samu aiki mai kyau. Rayuwarka ta inganta. Me kuma ya saura bayan iyali? Ba zan takura maka ba ko in tilasta ma. Amma ni ana tunanin ya kamata ka fara wani ƙoƙari. Ka ga yadda kake tafiya ka bani ni kaɗai ɗin nan, sai ka bani da abokan wasa. Ya ɗan murmusa don ya ɗago me take nufi. To Hajja, ki sama min matar mana kawai a nan, tunda ni dai har yanzu ban samu ba. Taɓe baki tai tana mai ci gaba da abin da take. Idan na zaɓa maka, zaka amince da zaɓi na ne? Ka san ku yaran zamani ba a muku katsalandan a wannan sha'anin. Yanzu sai ku ba mutum kunya. Ya kuma murmusawa, haba hajata, na san ba za ki taɓa zaɓa min abin da zai cutar da ni ba. So na baki wuƙa da nama. Ta ɗan kuma taɓe baki, na ji ka dai. Amma tun da ka ce haka shikenan, ka jira ka gani. Next zuwa da zaka yi zaka tadda iyalinka na jiran ka ne. Ya ɗan zaro ido waje. Hajja, ina kika taɓa jin an yi aure ango bai halarta ba? Za a fara a kanka, tunda wakili kawai zan tura ya karɓa maka auren. Dama akwai wanda nake maka sha'awa. Ya ɗan fito daga cikin kujerar cikin zaƙuwar jin san ko wace ce. Da gaske Hajja? Wace? A ina take? Ta ɗan dube shi, idan lokaci yayi zaka ganta. Ya kuma murmusawa kaɗan. Shiru kamar babu mai cewa komai, sai ya ya gyaran murya kaɗan. Ni kan Hajja na ce ba? Ita yarinyar nan Ummul Khair. Hajja ta zuba masa idanu jin yadda yake magana cike da kulawa, ga wani ƙalƙala na musamman da ya ambaci sunan Ummul Khair da shi. Mhm, ina sauraron ka, ta faɗi har lokacin tana kallon sa. Wai dama kun jima da sanin juna ne? Ko dai kina da wata alaƙa da ita ta family ne? Hajja ta ɗan murmusa. Banda abin kai Sham, yanzu aƙalla shekaru 4 fa muke nema a garin nan. Kaga ai ya kamata na saba da mutane. Kuma idan baka mance ba, na sanar da kai ina koyar da sana'ar ɗinki ma 'yan mata. To Ummul tana cikin ɗalibai na. Hisham ya jinjina kansa a hankali. Kuma a nan area take? Maƙociyar ku ce? Hajja ta kuma murmusa kaɗan dan ta lura da yadda ɗanta ya matsa akan maganar Ummul Khairi. Ita idan har abin da take hasashe ya tabbata, za ta fi kowa farin ciki. Da Ummul yarinyar kirki ce wacce jaraba da ƙalubalen rayuwa suka yi murfi a rayuwarta. Gyara zamanta ta ɗanyi ta kai kaito sosai tana duban Hisham. Na ga alama dai tambayoyi ne ka zo da su wannan karan. Amma ka bari har Allah ya waye mu gari lafiya. Ka ga yadda ranar yau ɗin ta kasance mai tsawo. Idan ka samu ka huta zuwa gobe da safe idan Allah ya kai mu, sai na amsa maka duk tambayoyinka. Maza tashi ka je ka kwanta haka ka huce gajiya. Ka gani ma kwanciya zan yi. Ta ƙarashe tana ƙoƙarin tattare kaya. Hisham ya amsa yana linke mata su. Da yadda ya kwana biyu baya tare da ita ɗin nan, duk abin da zai sa ya samu albarkar ta baya wasa da wannan abun ko me kankantarsa. Da sassafe Momi ta fito da zumar koma Abuja don dama tafiyar rana ta niyyar yi. Amma saboda accident ɗin da suka samu dole ta bari sai washe gari. Bayan an duba lafiyar mota an tabbatar za ta iya tafiya. Ta duba Ashe, na bar miki wuƙa da nama, amma ki tabbatar wacce duk za a samu tana da features da qualities za a iya jan ra'ayin Haidar da su in just a short time. Lafiyayya wadda ba ta da wata cuta da za ta iya shafawa ɗana. Ashe ta ɗan numfasa, ba ki da matsala Anti Kwaise. Ai kamar yadda kika ce ne, a duniya nan babu abin da kuɗi ba zai sai maka su ba. Ni yanzu damuwa ta matar da muka bige, wacce har yanzu ke asibiti, gashi babu wani means of identification tare da ita, balle a samu wani nata. Mummy ta ce, ab, kin gani na ma mance da batun wannan matar fa. Yanzu tare da waye aka bata asibitin? Ashe ta ce mai aiki na Marka, ita ta kwana da ita, suna can tare har yanzu. Momi ta jinjina kai don dama wani private hospital suka kai ta. Duk abin da ake ciki dai ki sanar da ni. Ni yanzu tafiya ta kama ni. Dan kin san na faɗa miki injiniya bai san na taho ba. Shi ma baya nan ya tafi Lagos tafiya da ta shafi kasuwancinsa. So bana so ya dawo gida ya tarar bana nan. Anisa ce kawai a gidan. Kin san kuma yadda take saitin da sauƙi. Ashe ta kuma jinjina kai. Zaki ji komai Allah ya da Anta Kwaise. Allah ya tsare hanya. Sai na tsaka da sallama Hilal ya ƙaraso wajen. Momi ta dube shi. Ba zan amsa goodbye ɗinka ba. Tunda har zaka zo hutu ƙasan nan kuma jirgin ka ya sauka a Abuja ka kasa zuwa ka duba ni. Wato kai ma ka bi sahun ɗan uwanka Haidar ko? Hilal matashin saurayi, ɗa ga ƙanwar Momi wato Ashe, Ya ɗan murmusa yana shafa kansa. Bai fi sati da zuwa Najeriya ba, karatu yake a ƙasar Cyprus. Ya samu zangon hutu. Haba mana Momi, kin san ba zan miki haka ba. Tare da Abba da matarsa muka dawo Kano daga Abuja. Shi yasa na san duk Anisa ce ta haɗa ni da ke. Amma kafin hutu na ya ƙare zaki gani insha Allah. I still have 2 weeks here. Momi ta murmusa, to shikenan, sai na ganka. Ina nan ina zuba ido. Hilal ya yi murmushi yana tabbatar mata zai zo. Ya nufi wajen direban yana tambayarsa fatan dai mota bata samu matsala ba. Momi ta dubi Ashe ta ɗanyi ƙasa da murya. Oh, ki ji min Hilal, wai abansa da matarsa. Kin ji yaro na taya mahaifiyarsa kishi. Ashe ta taɓe baki. Yo, yarinya ce ƙarama, Anisa ma ta fita. Kin ga kuwa yaushe zai wani bata matsayi. Momi ta yi yabba zawara dariya. Allah ya rufe asiri dai bai haɗe ku gida ɗaya ba. Dan na san da sai an kwashi ‘yan kallo tsakanin yarinyar da Anisa wata rana. Ashe ta kuma taɓe baki. Ai Anisa gaba take da uban nasa tun da ya wannan jarababban auren. Sun haɗe kai da sauran ‘yan uwanta. ‘Yan matan yaran uwar gidana ma gaba suke da uban ya auro musu sa'ar su. Shi yasa ma bata cika son zaman Kano yanzu ba. Ta fi son zaman can Abuja wajenki don kar ta dinga ganin baban nata. Momi ta yi shiru tuna kes ɗin da ke nata gidan. Ta ɗan numfasa. Gwara idan su sun yi gaba da uban nasa suna da dalili. Ta yi magana tana ƙoƙarin shigewa mota suna kuma sallama da ‘yar uwarta. Kasancewar fitar sassafe ta yi ya sa ta sami isowa da wuri. Tuni ta sa ma'aikata suka fara dafa-dafan abincin da za a tarbi Daddy da shi. Suna zaune shi da ita a falo bayan ya idar da cin abincin, magazine riƙe a hannunsa yana duba. Momi ko tana ta tattauna maganganun da boka ya sanar da ita. Ta rasa ta inda za ta so sanar da mijin nata batun. To me ma za ta so sanar da shi? Cewa ɗansa Aliyu ya yi aure ba da saninsu ba? Ko dai mugun asirin da aka jefe shi da shi? Ko kuma auren da malaminta ya ce a masa, wanda shi ne makarin sihirin? Ta ina za ta faro? Tana tsaka da tunanin kamar wanda aka jefo sai suka ji sallamarsa. Sai Momi ta rasa duban tausayi take masa ko na sakacinta. Kallo ɗaya mahaifinsa ya masa ya watsar. Ya ƙaraso hannunsa riƙe da shuɗin folder wadda ke ɗauke da logo na kamfanin mahaifinsa, wato BM. Gaida iyayen nasa ya daga nan inda yake tsaye bayan kujera, dan ya san ba a maraba da shi a gidan da ya kamata ya kira da gida. Momi ce ta amsa gaisuwa ta sayo ɗin da sakin fuska, ga wani mugun sanyi da tai. Mahaifinsa ko bai samu zarafin amsa masa ba. Momi ta ɗan yi murmushin da ya fi kama da yaƙe tana duban mijin nata da kacokan hankalinsa ke kan magazine ɗin da ke hannunsa. Wani article ne ya ɗauki hankalinsa inda aka rubuta Federal Government ta amince da biyan biliyan dollars don yin gada ga Maitama Builders. Project ɗin da Haidar ke ta faɗi tashi a kai, gana an zaɓe su matsayin project manager. Momi ta ɗanyi gyaran murya. Injiniya Haidar na gaida ka. Har lokacin idanunsa na kan magazine ɗin. Na gan shi ai, sai ya faɗi abin da ya kawo shi. Ya yi magana ko kallon inda Haidar yake bai ba. Haidar ya ɗiyi baƙin cikin da ya tokare masa maƙoshi. Momi dai gaba ɗaya jikinta a sanye yake yanzu tunda malamin na ya sanar da ita abin da ke faruwa. Ya zama dole ta bada himma wajen haɗin kan ahalinta, ba za ta bari a zalimai su nasara a kansu ba. Ta dubi Haidar wanda ya kafe mahaifinsa da ido, kai da gani ka san ba kallon komai yake masa ba face tsana. Ta ƙaƙaro murmushi. Haidar, ka ji mai mahaifinka ya faɗa. Ka shigo ka gabatar masa da abin da ya kawo ka. Na san ya shafi aiki tun daga kamfani folder na a hannunka. Bai dubi Momi ba tunda dukansa haushinsa yake ji. Ya ƙarasa inda mahaifinsa yake ya aje folder a gefensa kaɗan. Wannan shine sabon proposal ɗin da team ɗina da ni muke ta aiki a kai. Yana ɗauke da duk wani bayanai. Yanda za a yi tsarin ginin da budget ɗin project ɗin da komai. Ya ɗan yi fasali jin bai amsa ba kafin ya ci gaba. Za ka iya duba ka gani kafin a gabatar da shi a wajen board of directors. Har lokacin bai amsa ba, kamar ba da shi yake ba. Haidar kuma haɗiye kuncinsa. Do abin da mahaifinsa zai masa akan wannan project ɗin ya zama dole ya shanye. Alƙawari ya sai ya sa mahaifinsa ya cinye duka kalamansa. Ba kuma zai ja da baya ba har sai ya cika wannan alƙawarin. Zai wanke kansa, zai kuma sa mahaifinsa ya cinye kalamansa. Sannan daga ƙarshe shi da kansa zai durƙusar da kamfanin. Ya rantse sai ya tarwatsa mahaifinsa da kansa. Sai matse file ɗin yake cikin hannunsa, jijiyoyin jikinsa na kuma tashi kai ka ce zai kekketa su ne. Muryar Momi ya jiyo tana tausan mijin nata da ya saurari bayanan ɗan nasa. Kamar ba zai ce komai ba sai ya masa nuni da hanyar da za ta sada shi da study ɗinsa daga nan cikin falon. Za ka iya kaiwa can, wataƙila zan iya duba idan aiki ya min sauƙi. Daddy ya faɗi yana mai rufe magazine ɗin haɗi da zame farin glasses ɗinsa da ke ƙara masa ƙarfin gani. Fata na dai kar ya zama shirme ka kawo min. Haidar ya rintsa idanuwansa yana jin abin har cikin ƙahon zuciyarsa.
Bai kuma juya ya dubi mahaifin nasa ba, ya sa kai ya shige cikin sauri kafin zuciya ta ɗebe shi. Yana shigewa Momi ta miƙe ta bi bayansa da sauri, don wani tunani ne ya faɗo mata, wanda ƙila damarta kenan a kansa. A waje inda ya aje motarsa ta cin masa, ta buɗe murya ta kira sunansa. Kamar ba zai tsaya ba, sai kuma ya dakata ba tare da ya jiyo ba, yana mai furzar da huci a hankali. Momi ta yi saurin ƙarasowa inda Haidar ɗin yake, ya kai kaito yana dubanta. Me ya faru kuma? Kin mance ne ke biki bani naki zagin ba shine kika biyo ni waje ki? Ya faɗi idanunsa a kanta. Momi ta yi ƙoƙarin dannewa da yanzu ta fuskanci ba a cikin hayyacinsa yake ba. Kaga Haidar, ni fa ba maƙiyarka ba ce. A taƙaice ma taimakonka nake so na yi. Na ga yadda kake matuƙan son ka tafi da project ɗin na yadda ya kamata, kuma ni ma na tabbata kai ka fi cancanta da kai ɗin. Sannan ina son na goya maka baya har ka cimma manufarka. Murmushi Haidar ya yi hannayensa riƙe da ƙugunsa, sai kuma ya girgiza kai. Seriously, Mommy? Ke ce za ki goyi bayana? Yaushe kika fara goyon bayana? Yaushe kika fara damuwa da ni da wani abu da ya shafe ni? Momi ta zuba masa idanu. Haidar ya ci gaba. Kin san me ya damuwa ki, Momi? Shi ne ya amince in jagoranci aikin saboda personal interest ɗinki. Kin san na jima da sanin ni ba komai ba ne a wajen ki face makami, makaminki. Kuma kar ki mance na faɗa miki ba za ki sake amfana da ni ba wajen cimma wasu manufofinki. Wancan Aliyun ya riga ya mutu, Momi. Ya daɗe da mutuwa. Yana gama faɗin haka ya sa kai zai shiga motarsa. Momi ta yi saurin dafa hannunsa daidai sanda yake ƙoƙarin buɗe marfin mota. Hawaye suka so magangaro mata. Cikin tsananin rawar murya take furta, "Haidar, me suka baka ne? Me suka yi maka da suka sa ka juya mana baya haka?" Cike da ƙosa ya zame hannun Momi daga nasa. Ba hawayen da zaki zubar da zai sa in yarda da ke, Momi. Kin riga kin lalata wannan yadda da ke tsakanina da ke da jimawa. Don haka kada ma ki ɓata hawayenki, ban damu da wannan familin ba. Kawai dai ina yin wannan project ɗin ne saboda na personal interest ɗin. Kuma ba za ki taɓa sani ba har sai idan burina ya cika. Yana gama faɗin hakan ya sa kai zai shiga mota. Momi ta buɗe murya ta ce, "Idan ni ce matar Aliyu Mai Tama, har sai ka zo nan ka amince da duk buƙatata kafin ya sa hannu akan project ɗin nan." Tana faɗin hakan ta sa kai ta juya cikin gida ba tare da ta kuma sauraron shi ba. Juya yana dubanta, yana so ya fahimci me take nufi cikin kalamanta. Ya san mahaifiyarsa tunda ta faɗi haka tana da wani babban dalili a ƙasa, tana kuma so da tankwara shi ne yi wani abin da take so. Zai yi duk abin da zai yi don ya tabbatar bai faɗa tarkon da take ƙoƙarin haɗa masa ba. Kano. Waya ta gama yi da Marka inda ta sanar da ita matar ta farka, amma bata ce komai ba, kuma bata faɗi inda danginta suke ba balle a neme su. Ga dukkan alamu idan ba mai taɓa hankali ba ce, to haɗarin ya taɓa mata kai. Hilal ne ya tuƙa mota zuwa asibitin, ta dubi Marka, ta dubi mata wadda ke ta zabga kuka akan gadon asibiti. Marka ta ci gaba da faɗin, "Ayya hajiya, ‘'yan jikokina suna gida ba su ganna ba tun jiya. Wallahi din na gaji, gida nake son zuwa. Ga wannan asibitin babu mutane sosai balle likitoci. Kin san yadda asibitin kuɗin nan suke. Zuwan likita na da ƙa'ida da lokaci. Ta ƙi magana tunda ta tashi kuka take. Ina ga kawai hajiya idan likita ya zo ruwan da aka ɗaura mata ya ƙare, ki sa a sallame ta. Ai kun yi naku, Allah ya gani." Hilal ya girgiza kai yana duban mata cike da tausayi. No Ami, ba haka za a yi ba. Ina ganin kamata ya kai ta wajen ƙwararru su sake duba ta. Wataƙila ta samu wani internal injury ne. Kamata ya a duba ta da kyau a bata duk wani treatment da take buƙata. Idan ta kama, sai mu kai case ɗinta ga hukuma, su za su bincika inda danginta suke. Amma ba zai yi mu wofintar da ita ba tare da mun san inda danginta suke ba. Wataƙila su ma suna ta neman ta tun faruwa haɗarin. Ashe ta katse shi. Kai, Hilal, mun yi na musulunci, tunda har asibiti mun kawo ta, har ma wacce za ta kwana da ita sai da muka bari. So ba zan yi treating ɗin ciwon hauka ba. Tafiya take a tsakiyar kwalta, dama can ƙila da guntun haukata. Ta dubi Marka, "Marka, je ki abinki kin ji? Zan faɗa nurses ɗin da suke bakin duty da zarar likita ya zo a sallame ta." Marka ta yi godiya da fatan samun sauƙi ta fice. Hilal ya girgiza kai, zai sake magana ta nuna masa waje. "Fita mota ka jira ni, ina zuwa zan yi magana da mutanen asibitin." Ba dan ya so ba ya girgiza kai ya fice. Ashe za ta take masa baya kenan ta jiyo muryar mata tana faɗin, "Lafiya ta kalau, kuma duk ina sauraron ku. So nake ku ɗauke ni ku kai ni can babban asibitin koyarwa inda mijina yake ko zan samu na gan shi. Tani ta hana ni ganin shi, ta ce ni da Ummul mu muka taru muka saka masa ciwo. Ta ina zan so ma neman kuɗaɗen da Tani ta ce in nemo na jinyar malam? Tani ta kai makura wajen makirci da zalunci." Ta so ma kawai saukowa daga gadon do da drip ɗin da ke ɗaure a hannunta.
Faɗi take, na tabbata tana can ta ɗora laifin komai akan Ummul da baƙar ƙadara da ta yi wa rayuwarta da baibayi. Ashe ta yi saurin ƙarasowa ta dakatar da ita. Umma ta ɗago ta dube ta, sai ta fashe da kuka. Wallahi lafiya ta ƙalau, ina cikin hayyacina. San kasa gane bani da wani buri da ya wuce na ga Ummul a ɗakin mijinta. To me yasa Tani za ta ɗaura alhakin ciwon malam a kaina da Ummul? Ta ci gaba da rera kuka irin na wanda damuwa ta masa da baibayi. Ashe ta janyo farar kujera a gefe ta zauna tana duban matar. Suna na Hajiya Ashe. Mun buge ki ne da mota akan hanyar mu. Yayi Tani ta ce lallai sai na nemo kuɗaɗen da za a yi wa mijin mu jinya idan har ina son in sake ganin sa. Ta naɗi sautin muryata a cikin waya ita da Badi'a sun ce ko kotu aka je ya ishe su hujja. Ashe ta zuba mata idanu jin yadda take ta maganganu marasa ma'ana. Labarin da ya fi kama da na wanda yake cikin depression. A hankali ta ɗan jinjina kai tana duban matar. Akwai inda yake miki ciwo ne yanzu? Kina so a kira miki likita? Umma ta girgiza mata kai alamun a'a. Baiwa Allah, ni fa lafiya ta kalau. Yayi ni ce ta yanka ragon hauka ta ɗora min dan kawai Ummul ta kasance ‘yata. Sai ta ɗanyi fasali tana kuma duban Ashe. Amma wace ce ke? Ashe ta ƙura mata idanu tana karanta ta, sai ta ce, to masha Allah, tunda kin ce babu inda yake miki ciwo. Ta yi fasali dan sosai take so ta ji labarin matar, musamman da ta ji abubuwan da ke fita daga bakinta. Shan cikin matar ba zai mata wahala ba. Kai jama'a, ko ya za a karke? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.